Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan saƙo wa mai girma shugaban ƙasa Alhaji Abdurrahman Tchiani. Saƙo daga Abdullah. Duk wani ɗan Nijar in ya ga bidiyon nan ya yi sharing. Da kuma saƙo Asiwajin Asiwaju, dama mun tuni ma mun daɗe da cin uwarmu. Bari yi magana da shugaban ƙasar Nijar. Kai shugaba ne mai adalci. Dan Allah, in ci albarkacin Allah, in ci albarkacin manzon Allah, in ci albarkacin azumi, abinda ake wa mutanenmu a Libya ba na buƙata. Daular Larabawa ana cin mutuncin 'yan Nijar, ana cin mutuncinsu, ana mayar da su su ba komai ba. Kai shugaba ne, kuma Ubangiji zai tambaye ka, kuma ni na san kai mutum ne mai adali, tunda ni ma masoyinka ne. Kuma ina shiga Nijar kuma an girmama ni. Wannan sako ne, dan Allah dan Annabi, mai girma shugaban kasa, a gaggauta ka ba da umarni a duba lamarin nan. Wannan sako ne daga Abdullah Miskin Bayar Kaf. Qasman billah, da dukkanin masoyana na Nijar, Zinder, Arlit, Agadas, Yamai, Tawa, da dukkan inda ba kira ba, ina da masoya a gurin nan. To dan Allah dan Annabi ayi sharing din bidiyon nan. Ƴan uwan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ina son wannan biyon. Wanga bidiyon ya isa ma kowane wanda ke amsa sunan shi na ɗan gwagwarmaya, wanda ke cewa shi shina yi na dan akan ƙasar shi. Da waɗanda kuma suke yi su kuma suke cewa suna fito na fito da 'yan gwagwarmaya. To ga irin wadda wagga hanya, wannan bidiyon da zan sa muku, irin wagga hanya irin ta ce ya kamata ku biya don domin ganin kun fahimci mutane, kun kalubalanci duk wani mai son kawo cikashi ga wata kwamba da kake yi, ko muɗe ko suɗe. Akwai bidiyon da zan sa muku na wannan bawan Allah ambassador wanda ya kalubanci mai dalili, sun kai hito na hito. To irin wata hanya irin ta ce ya kamata ka bi ka karɓi sunanka na ɗan gwagwarmaya, sannan a san da mi kake, amma ba zagi ba, amma ba cin mutunci ba. Yawwa, zan samu ku wannan bidiyon ku saurara ku jiya. To amma daga baya zan nemo duka complaint bidiyon, zan dace shi kuma zan sa muku shi kaɗan kaɗan, étape par étape, duk sai kun saurare shi gabaki ɗaya yadda an ka kasance. Amma kahin nan ku tabbatar da kun yi partage ta ko'ina.
Abin da nake buƙata bisa shi ne, wanda kuka ba shi dama yayi magana, da haka ni ma za ku bani dama yayi shiru. Idan yana magana ba shiga magana, shiru nake.
Ambassador, Ambassador, ci gaba, ci gaba, ai na maka magana, ci gaba.
Abin da nake buƙata ya gane shi ne, ba a son ƙasa kuma a ce a bar ƙasar. Ba a son ƙasa kuma a mata wani fata wanda ba shi ba. Mu ne da kai da ni tare muka kalubalanci mulkin ga kai tsaye. Bayan kwana 2, ban da labarin ka, ban san yadda kake ba, sai na ga ka kullo wani wuri da wa'ansu wata tahiya wadda ni ban san ta da kai ba. Ni a sanin da ni ba mutum ne mai son ƙasar shi, mutum ne mai tsaye akan ƙasar shi. Sai ga shi dan tahiya ta juya, wato kamar ƙasa ni inda kai wanda muka kalubalanci mulkin ni tsaya a ƙasata, dan saboda ni a kaina alƙibla ta ƙasa ce. Kuma da ni gane ke cewa wannan mulkin lalle ya zo saboda mu ya ƙasa, ya zo ya magance mana duk wani abu da ke ce mutuwa ƙwarya. Shi yasa take yanke nake to zan ba da gudunmuwata a cikin wanga mulkin. Magana ake ta talakawa, magana ake ta ƙasa, ba magana ake ta shugabanci ba. Ba shugabanci ake buƙata ba. Zan dawo akan yafiyar da yake magana.
To kafin nan, Malam Abdulkadir, kana son ka ce wani abu ne kafin mu koma ya amsa batun a taƙaice ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ita ce dalilin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Dr. Nasiru El Rufai ya bar jam'iyyar APC ya koma wato SDP ta kasa baki ɗaya. Ku tsaya ku ji da kunnuwanku don
Shugaba Buhari yana ɗaya daga ciki.
Da sanin saka koma SDP kenan.
Da sanin shi. Sai da naje Juma'a na gaya mishi, to dan kai dai kaji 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 wayanda neman magana, kaji yadda suka faɗa, jam'iyyar nan zan batta. A sa mana albarka, a yi mana addu'a. Ya ce ya sa albarka, ya yi mana addu'a, Allah ya ba da sa'a. Mu ne muke siyasa, shi yanzu uban ƙasa ne. Amma ya san zuciyarmu kuma yana mana addu'a. To, so me ya rage? Na fito na ce na daina jam'iyya, shikenan su je su riƙe jam'iyya, in abinci ce su ci su kaɗai.
Wani ya ganin kamar kayi ne tsoron kada a kore ka.
To, ai ni da sun kore ni ma da yafi min sauƙi. Ka gani? Domin ni na sha faɗa, ni ba in na bar jam'iyyar APC na ritaya daga jam'iyyar siyasa. Ko ba haka ba? Saboda haka inda sun kore ni, ai sun min solving problem in yi bayanin me yasa na bar jam'iyyar APC. Amma kamar yadda na sha faɗa, ni ban bar jam'iyyar APC, ita ta bar ni.
To suna ganin kamar ka fita daga jam'iyyar nan ne saboda baka samu gurbi ba a wannan gwamnati.
Haka suke cewa.
Baka samu minista ba.
Haka suke cewa, amma minista na nema ne.
Ni na san wanda suka biya kuɗi kafin a sa su minista.
Amma ka je majalisa a tantance ka ai.
Kwarai, domin shugaban ƙasa ya roƙe ni, kuma kowa ya gani a duniya, ba a ɗaki bane, da mu biyu ne sai ce shi bai taɓa roƙana ba. A Kaduna ya roƙe ni, ya ce in zo in aiki da shi. Duk da haka ban ce na yarda ba, sai da muka zauna da shi ya ce min ga abin da yake so in. Matsalar lantarki ta sa ƙasar nan ta kasa ci gaba. Kowane shugaban ƙasa ya kasa, shi yana so ya zama shugaban ƙasar da ya gama maganar lantarki, kuma yana neman taimako na domin a yi wannan aiki. Na ce to wannan challenge da ka bani ya sa zan duba in aiki da kai. I thought da gaske yake.
To kamar an yaudare ka kenan? Shi shugaba Tinubu?
A'a, ya yaudari kanshi dai.
To kamar yanzu kai da na sanin goyawa Bola Tinubu baya ya zama shugaban ƙasar Najeriya?
Ban yi da na sani ba, amma akwai disappointment, ban san yadda zan faɗa ba da Hausa. Ban yi da na sani ba.
Mutane za su so su san shin Malam Nasiru El-Rufai yana da ubangida a siyasa?
Babu. Babu. Ina da masu gida waɗanda duk abin da zan yi babba sai na shawara da su, kuma duk abin da suka ce min kar ka yi, zan duba, zan faɗi dalilai na, amma idan daga baya bayan sun listen to me sun ce ka bari kar ka yi, na ji duk dalilanka, ka bari kar ka yi, zan bari.
Kamar su wane ne?
Shugaba Buhari yana ɗaya daga ciki.
Da sanin sa ka koma SDP kenan?
Da sanin shi. Sai da naje Juma'a na gaya mishi, ai ba dama in wani abu babba. Ko kwamishinoni na a Kaduna wallahi ban tabbatar da su ba, sai da naje na bashi list, nace ka duba ka gaya min in wani ya taɓa zagin ka ciki. Domin kafin daɗewa a siyasan Kaduna, kada in je in sa wani ɗan iska da ya taɓa zagin ka shekara 5 da suka wuce ni ban sani. Ya gode min, ya dariya, ya mayar.